Ciwon kai idan ya ƙi warkewa, ana rubuta laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajarati fa alima ma fi qulubihim fa anzala saki iya nan ake rubutawa.
Na'am shehu.
Sai a sami, an gane, sai a samu sassaƙen wannan abun da ake sha faru.
Na'am shehu.
Sai a jiƙa shi, in ya jagur wannan ayar sai a rubuta 21.
Na'am shehu.
Sai a wanke da ruwan farin, sai a dangwala haka.
Na'am shehu.
Sai a riƙe mata haka.
Na'am.
Sai a bata, sai ta sha wannan ruwan farin.
Na'am shehu.
Sai a karanta laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajarati fa alima ma fi qulubihim fa anzala saki.
Na'am.
Sai ya saki abu, sai ya saki kan nata.
Na'am shehu.
Haka ake so uku.
Na'am.
Ko yanzu in mutum yana ciwon kai, ko riko shi aka yaka, wallahi ban taɓa ganin maganin ciwon ma kamar wannan ba. Ko yanzu mutum yana ciwon kai izo nan, sai na saukar da shi. Wallahi mujarrabi ne. In dai ka riƙe ka zo gun saki ka yaka, ko sara yake, za ka ce juya, zai juya.
Na'am shehu.
Kuma zai ji ya sauka.
Na'am shehu.
So uku ake yi.
Na'am.
Ya saki ake.
Na'am shehu.
Kawai shi ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sauke.
Allah ya yi.